Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 47. Bai ce komai ba, daga zaunen ya ware sexy eyes ɗinsa ya kalli specs ɗin da ke kan tebul ɗin. Looking so calm, ya ɗago ya kalli Mas'ud ɗin a ran shi yana so ya ce masa ya aje file ɗin, amma ya yi shiru kamar wanda magana yake masa nauyi. Wani yanayin sanyin rigiman ya shimfiɗa akan kyakkyawan fuskarsa da ta matuƙar amsarsa ta ƙara masa kwarjini da mugun kyau. Ya lumshe idanunsa ya buɗe a hankali, inda duk boyayyen dimple ɗin da ke sa shi ya yi mugun kama da mamansa Wafiya ya bayyana. Jikinsa a mace kamar mai jin bacci irin wanda jikinsa ya gama nakasa da kasala irin nan, ya ɗago kai a miskile ya kalli tebul ɗin, ya kuma kalli Mas'ud ya ce, "Drop it." Babu ɓata lokaci Mas'ud ya taho ya ajiye a nan, miƙewa tsaye suka yi wata magana da Mas'ud ɗin, da alama Mas'ud zai yi tafiya ne. Zaira ta shiru tana jin sport, bata ma gane me suke cewa ba sabida it is all about business and meeting and errands. It is obvious Nashwan yana amfani da Mas'ud ne don ya fara tsara project ɗinsa na gina Plan New H, wato wani ɓoyen estate ne da yake so ya gina ya kuma raya ɗimbin jama'a, ya kyautata rayuwarsu matsayin sadakatul jariya ma iyayensa. So tun da aka sako maganar Boss Khalifa da Nurse, sai abubuwan suka fara masa yawa a brain ɗinsa. Ga kulawa dan ɗan ƙaramin villansa inda asibitinsa Win yake, ga kuma maganar BMF da har yau bai kula ta ba, duk da dama ya san dole sani zai kula ta. Ga kuma talaka da mutanen mahaifinsa na nurse da ya musu alkawarin zai dawo gare su ya sake jawo su a jiki. Sanin cewa zai iya aminta da Mas'ud din yasa ya ɗora su akan aikin da ya fi kowane mahimmanci, wato na aiwatar da sadakar domin iyayensa a can wani gari mai suna Jigawa. Za a yi project ɗin a inda Nash ya saye kusan rabin filayen garin duka with reasonable compensation. Immediately sai aka fara ɗora nashi aikin. So Masud will be in charge of everything a nan kuma daga yau in ya tafi ba a san ranar dawowarsa ba, kawai dai sai an kira sa. Bayan ya gama maganar da Mas'ud ne, juyawa ya kalli Zaira. Sannan kuma daidai Mas'ud yana ƙoƙarin fita ya tsayar da shi. Ya ce, "Hold on." Sannan ya cusa hannu a cikin aljihun daman shi ya fi da wani haɗaɗɗen gold card din shi ya miƙa ma Zaira da ke gefe. Miƙo hannu ta a ɗan kiɗime kamar wuta ya miƙa mata ya ce ta karɓa. Gyara tsayuwarta ta yi kamar hankalinta bai wajensa because she was busy thinking ita me ma za ta yi da wannan abin da bata gane kansa ba. Ya ce, "Kafin ka tafi za ka je da ita." Sai ya ɗan yi shiru can ya sai ya kalle ta. "Get some food stuff da duk wani abin da za ki buƙata na aikinki a kitchen and do not leave anything out," ya umarce ta. Kallon shi ta yi sana ta kalli card ɗin, shi ma ya kalle ta sannan ya kalli card ɗin. Don ƙaramin fuzar da iska ya yi, "Oh, I totally forgot you are dumb." Sai ya umarci masu ta miƙo masa paper da biro ya bata. "Ki je ki yi list ɗin abubuwan da ake na buƙatar, sai ki bi shi za ku je kasuwa." Kaiwa nan ya ɗage girarsa sama ci irin kin gane ai. Kanta a sunkuye ta ce, "Yes sir." Daga nan gefe ta yi ya dawo ya zauna yana kammala decent meal ɗinsa, sannan ya tashi ya haura sama. A gurguje ta tattara komai ta wuce kicin ɗin da pen and paper ɗin haɗi da katin a hannunta. Ta daɗe tana satan kallon katin, rasa me ma za ta rubuta ta yi. Can sai ta tattara komai ta fito a saɗaɗe ta kama hanyar main section ɗin, maid section ɗin. Ɗakin Yanke ta wuce direct don ta taimaka mata tunda a can ma aikin ta kenan. Bayan ta yi sallama ta shiga kicin ɗin sunanta a hankali, "Yange, Yange." Tun kafin Yange ta juyo ta jawo hannunta tana mai nuna mata katin. "Kin gani, Mr. Nashwan ne ya bani wai in je kasuwa, but please, ya ake yi da shi in an je?" Cikin ware ido Yange ta fauce katin. "Wayo Allah Zaira, wannan katin har ya shigo hannunki?
Zaira ta yi jim tana kallon yadda ta ruɗe tana jujjuya katin kamar gold, sai ta jima an sake ruɗa ta. Ya ake amfani da shi? Honestly, ban ma taɓa gani ba, ban san komai a kansa ba. Yange tana washe baki ta ce, "No, you won't, you will. Personal gold card ɗinsa ne fa. With this zaki iya sayan gidaje da motoci da tulin kayan duniya. In fact, zaki iya shiga ko ina da shi. Ki je har bangon duniya ma ki yi komai kuma ba tare da kin gaji ba ko ya ƙare ba. I'm just surprised, tunda nake ban taɓa ji ya ba da kowa gold card ɗinsa ba sai ke. Lallai Zaira, you are lucky." Zaira ta yi kwafa ta sauke ajiyar zuciyarta, ta riƙo hannunta suka zauna akan gado. To ni dai ki taya ni rubuta abubuwan buƙata. Wallahi kaina ya ɗaure. Babu ɓata lokaci Yange ta amshi pen da paper ɗin ta ce, "To, riƙe katin." Zaira ta karɓa tana bin sa da kallo again. Nan da nan Yange ta yi list ɗin komi yadda dokan gidan sun yi suka yanke, so everything will be in packet. Zaira ta karɓi takardar tana godiya. "Kar ki manta ki saya mana abin daɗi, kin ji?" Ta yi murmushi ta ce, "To." A gurguje ta sauko ta nufi sashenta, ta kimtsa ta sami Mas'ud a waje a gaban wata bakar SUV tare da ɗayan direba ɗin Nashwan ɗin mai suna Daniel. A nan ta fahimci cewa Mas'ud ba abinsa zai yi ba, babinsu zai yi ba, sai suka yi sallama da shi cike da sauƙin kan shi ya sa hannu ya buɗe mata gidan bayan jeep ɗin. Ta shiga ta zauna, ya rufe mata. One gentle wave ta mishi, sai bata sake ganin sa ba ta ji har an kunna motar ana janta za su fice a gidan. Sanyin AC motar ne wani ratso ta, ta lumshe ido haka kawai ta ji wani farin ciki ya mamaye ta. Ai ko babu komai za ta dan sha iskar gari a yau. 20 minute direban ya kai su gaban wata zindikekiyar supermarket. A tare suka sauko suka shiga ciki. Direct wani waje ta ga Daniel din ya nufa yana mai mata umarnin ta jira sa, amma tukun amma sai ta matsa akan za ta bisa su je kawai. Daɗe da dai inda aka rubuta administration office suka tsaya, daidai inda administration office suka tsaya, Daniel ya sa hannu aljihunsa ya ciro ya nuna identity card ɗinsa. Nan take sai ta ga duk manyan workers ɗin da ke wajen sun bar duk abin da suke sun fito. "The list, please." Babu ɓata lokaci Zaira ta zare fefar da ta yi list ɗin ta miƙa ma manaja as she saw his rank on his badge. Daga nan wani waje aka yi da su so quiet, da alama an yi emergency evacuation ne, aka ƙoƙarin aka kokori mutanen don a ba su damar aiwatar da nasu a tsanake. Kusan duk wani muhimmancin makamancin sales and package yana biye da su. Zaira sai ta zama tamkar wata zuma, kowa attention ɗinsa a kanta yake komawa, tana directing ɗinsu da ƙyar cikin dauriya don ba ta saba ba. A haka har ta ɗibar musu chocolate da sweet ita da Yange. Ai an ce ba ma zai gane ba, right? After almost 3 hours kafin nan sun gana sun gama exhausting komi da suke buƙata. In is less than minute aka tattara aka yi packaging aka bi Daniel da su yana jerawa a motarsa. Kallon Zaira aka yi ta yi da ta fito da katin ta biya, har ta bar wajen ba a daina leƙen bayanta ana mamaki ba. Tana zama Daniel ya tada motarsa suka bar wajen. Daidai ƙofar wani babban ma'aikata suka sauka, ya umarce ta da su shige ciki. Ba musu ta sako, tafiya take yi tana biyo bayansa har sanda suka ci karo da wata mata sanye da suit riga da pencil skirt, wig ɗinta ya sha gyara. "Hi, you are welcome." Ta miƙa ma Zaira hannu, Zaira ta amshe hannunta suka gaisa, sannan ta yi mata jagora ita kaɗai zuwa ciki. Matar ta yi mata nuni da kujera ta ce, "'Yan mata, zauna a nan mana." Tun kafin Zaira ta zauna ta fara mata bayani. "Za mu ɗauki hotonki ne kawai and we are good ko?" Gyaɗa mata kai ta yi a ɗan ruɗe don bata san me za a yi da ita a nan ba. Matar ta ce, "Taso ki zo." Zaira ta miƙe ta tsaya daidai inda aka umarce ta. "Buɗe kunnenki sai ki gyara tsayuwar fuskarki." Zaira tana jan haka aka ɗauka mata hoto kamar guda biyu. Sannan aka ɗau thumbprint ɗinta da sauran delicate ɗin information ɗinta. "Thanks for coming," matar ta faɗa tana mata alama kenan. Nan Zaira ta fice ta samu Daniel suka bar wajen. Shiru ta yi a nan don bata gane it seems like international passport za a yi mata, but why me? Kenan in zai yi tafiya ƙasar waje sai na bi shi.
Ƙaramar ajiyar zuciya ta sauke, ta yi ɗan tsaki, sai ma yanzu ta daɗa tunowa ashe Mas'ud ya tafi, baya nan. So zai iya yiwuwa aikinta zai ɗan canza salo ne nan gaba. Daidai kan kwana Daniel ya juya, "Za mu je, sai ki sauri ki gama, saboda tare da oga za mu dawo." A take ta ce, "Okay to." Tana bin bayansa da questioning look na rashin fahimtar zancensa. "Wani ogan kuma? Ba mun bar sa a gida ba?" Bata karasa zancen ba ta ga sun ɗau hanyar wata unguwa. Wajen is so quiet, ga kyau, ga jigajigan estate na ajin farko bisa layi, kamar ma ba a Najeriya ba. Shiru tai, sai ta natsu tana bin golden plate da ke manne a cikin kofar kowane gida da sunan magidancin. Nan ne Grand Auto Villa, wato villar Nashwan da bata ma taɓa zuwa ba, amma sosai jikinta ya bata nan nan nashi ne. The place is so peaceful and clean, kallo ɗaya za ka yi ma wajen ka gane cewa komi a bisa ka'ida ake gudanarwa a nan. Babban asibitin shine right in the middle of the villa, all in white paint, amma bata gane ba saboda abbrev aka yi, kuma da capital letters ne kawai aka rubuta WIN International Hospital. So kafintan bai dago sunansa bane ba a wajen, sai dai ta ga asalin signboard din an rubuta wa Mako International Hospital. She was like, "I know it." Fim fim Daniel ya buga horn a wani babban mansion, so so beautiful and luxurious. Kusan komi ma jin daɗin rayuwa akwai shi. Mai gadi ne ya buɗe musu sharɓeɓen white gate ɗin. Daniel ya shigo ya yi parking. Nan da nan suka sauko, ya fara tattara mata kayan, shi da wasu ma'aikatan suna kaiwa ciki. Zaira ta ja gefe tana tsaye tana kan shan mamakin tsayuwar gidan har Daniel suka gama ya fito. Hannu ya mata ya daga mata. "Hey, please follow me." Tana juya ya gaba cikin gidan, ta biyo bayansa. Tana ta kalle-kalle da fuskar mamaki. Miya mean the house was so cool, irin ba wani tarkacen kayan nan bane a ciki wannan, it is a speak for itself. Da wani irin simple sleek futuristic style aka bi aka kera sa, kuma komi da komai is strictly in black or white color, both rugs, benches, cushions, air mugs da sai sauransu. Komi an jera shi a tsare kuma kalar fari, well kept, kamar ba a taba taba su ba. Inda aka manna fankacecen wall to wall TV din, screen din kawai zaka gansa baki kirin. Compared to size ɗinsa a Sosong Mansion, za a iya cewa gidan bai da wani girma, amma zagaye sosai zagaye sosai Daniel ya yi da ita har sanda ta soma lura da ko ina. They have five rooms in all, so two are master bedroom na oga ne, one extra room inda mai aiki za ta zauna, sai one kitchen, ɗayan kuma fankacecen acreage ne. Wani bangare ne a cikin gidan da ake yin sa kamar quiet parlor. Wasu 'yan kofa ne kawai ake raba acreage din da kuma main parlor din, wasu kuma glass wall ne. Kuma irin babban dogon cushion mai zagayen nan guda ɗaya kawai ake sawa, sai babban TV and nothing else. The place is mostly white or black, but na Nashwan baki ne kawai. Zaira ta gama kalle kallonta na ko ina but in a flash, sannan Daniel ya mata jagora zuwa corridor da ya bi da su har zuwa wata fankacecen kicin wanda ya haɗu kuma matuƙar burge ta, sam babu tulin tarkacen kayan duniya. Truly, simplicity is best form of luxury and da sauransu. As usually, komi baki da fari ne, worktops da kitchen island, komi dan daidai. Haka kawai ta ji jikinta ya amsa, zuciyarta yana mata wani nauyi, tana ji kamar gidan mijinta aka kawo ta. Wani sanyi ta ji yana ratsa ta from nowhere. Ta rike kirjinta slow tana fesar da zazzafan numfashi. "Oga yana jira na, ni zan koma." Muryan Daniel ya tsare ta yana shirin fita. Ta dakatar da shi da sauri. "Wait." Sai ya juyo kalle ta, ta ce, "Na ce ba za ka dawo ka mai da ni gida kenan?" Ba yabo babu fallasa ya ce, "A'a." Ta bi idanun shi da ke kallon tilin shopping bags da aka jibga mata su. "Oga ya ce za ki gyara kaya." Bai ma gama ba ta gyaɗa masa kai, sai ya fice abinsa. Aikin bubbuɗe su ta kafin ta shiga jejjera su tsaf, kowa da inda ta masa mazauninsa a inda ta ga ya dace. Tana kammala da kicin ɗin, ta daɗa yin shara, ta yi mopping, ta yi Ta yi mopping, ta goge ko ina. That feeling of nan gidan ta ne shi yake ta driving zuciyarta mad. She become so crazy in love with the environment. Sai ta tsinci kanta da famar aikata abubuwan da bata ma san da su ba. Within few hours har gidan ya kyalkyalu, ya yi fes, ya ɗau uban kamshi, freshness masu daɗin kamshi da kuma da kama waje. Don ko har ɗarɗar bata ji ba, ta bubbuɗa har bedroom ɗinsa guda biyun, ta daɗa kimtsa su, ta sa musu ƙamshin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu lafiya.